Ke da kika yi wa kishiyanki sihiri, aka yi shekara 10, wasu 5, wasu 3, wasu 4, mijinsu baya iya saduwa da su, baya iya raya sunnan ma'aiki da su, kuma ga haƙƙin aure da yake kansu. Ba kya tunanin za ki haɗu da Allah? Ba ki taɓa tunanin cewa a wannan abin da kika yi Allah zai tambaye ki ba? Ba ki san irin yanayin da kika jefa wannan baiwar Allah da kika ma sihiri ba? Kai da kai wannan sihiri, ba ka tunanin za ka haɗu da Allah, Allah zai tambaye ka? Ba ka tunanin gamuwa da Allah a gobe kiyama cewa ya za ka yi akan wannan mummunan aikin da ka aikata na sihiri da cutar da wani? Ka san irin halin da ka jefa wanda aka ma wannan sihirin? Wannan shine tambayan da ya kamata mu riƙa ma kawukanmu. Lallai idan mutum yana wato ɓangaren magani zai riƙa jin irin waɗannan matsaloli da yake faruwa cikin al'umma. Wata za ta ce mijinta shekara 2, wata ta ce shekara 5, wata ta ce shekara 10, wata ta ce tun da na je aikin hajji na dawo mijina bai ƙara kwanciya da ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Me yasa ba za mu riƙa tunanin cewa duk abin da ka aikata a duniya Allah zai tambaye ka ba? Yanzu da kika je kika yi sihirin nan, kika raba uwa da 'ya'yanta, kika kore ta a gidan mijinta, ko kika sa mijinta baya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora a kanta, kina tunanin ki gama lafiya? Za ki iya ansa tambayan Allah gobe kiyama? Abubuwa da yawa sai ga mutane ba sun manta da lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ni bana tare kuma bana goyon bayan ba da irin wa'innan sirruka na mugunta ko na rabuwa ko na kaza na kaza, wanda ƙarshe za a iya wani bai da imani zai riƙa cutar da mutane da su. Insha Allah azim, idan kuna tare da mu, zan ba da wani sirrin da idan aka maki irin wannan sihirin, mijinki bai iya saduwa da ke, ko ana ƙoƙarin a raba ki da mijinki ko da 'ya'yanki, ko kuma akwai duk wani nau'i da ka sani na sihiri da aka ma, bayanin da zan yi insha Allah azim zan ba da wani sirri da idan aka yi wannan sihirin zai lallace. Na manta ma ban fara da bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na fara bayani na waɗannan matsaloli da yake da cin rai da idan kana da imani da ban tausayi, yau zan ba da sirri ne da in aka ma nau'in sihiri irin wannan, ko kuma sihirin rashin lafiya, ko sihirin raba ka da kwastomomi, in dai ka lizimci wannan addu'a da zan faɗa yanzu, da yardan Allah, in dai ka yarda da cewa Alƙur'ani waraka ne, Alƙur'ani magani ne, to za ka fita daga wannan matsalan kuma za a samu lafiya. Me ya kamata a yi? Da farko, kullum kafin ka ci komai za ka samu ruwanka a kofi, sai ka kawo wannan ruwan kusa da bakinka ka yi ruƙa a ciki. Abin da za ka karanta shi ne, za ka karanta Fatiha ƙafa 70, suratul Fatiha kenan daga farko zuwa ƙarshe. Sai ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 70 tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sai ka karanta Qul huwallahu ƙafa 70 tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sai ka karanta Qul a'udhu birabbil falaq ƙafa 70 tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sai ka karanta Qul a'udhu birabbin nas tun daga farkon sura har zuwa ƙarshe. Wa'annan ayoyin za ka karanta kamar yadda na yi bayani. Idan 70 ɗin zai ma wahala saboda uzurori, ka riƙa karantawa ƙafa 17 bakwai. Idan ka gama tofawa, ka yi niyyan Allah ta'ala ya raba ka da wannan jarabawa. Idan ba ki iya kwanciya da mijinki ne, ko mijinki ya juya miki baya, ko kana fama da sihirin rashin lafiya ne, ko abin da ya shafi, ka yi niyyan Allah na yi tawassuli da wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kai ne mai warkarwa, Allah ka bani lafiya ko ka raba ni daga matsala kaza da nake ciki. Kai ta maimaita wannan addu'a kullum da sassafe kafin ka ci komai. Aƙalla kar ka bari har tsawon kwana 40. In ma ya fi haka duk babu laifi, kakka damu, kakka yi gaggawa.
Da izinin Allah, in dai kana yin haka, za ka ga mu'jiza na Alƙur'ani. Sihirin da duk aka masu ya lalace da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Domin sauran al'umma su amfana, da Allah ku taimaka ku yi mana comment a wannan bidiyo, sannan ku yi sharing saboda jama'a su amfana, saboda muna son al'umma su amfana. Da yawa za ka riƙa jin wayannan matsaloli idan kana tattaunawa da mutane. Wani matsalar ma ga ma sai ka kasa, wato sai ka kasa bacci saboda girmansa. Allah ya tsare mu da sharrin bani Adam, Allah ya tsare mu da sharrin masu sharri. A nan za mu sa aya, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.